الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa al'ummar musulmi, ina mana sallama ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna ranar Juma'a, wanda ya dace da 23 ga wata na Zulhijja, shekara 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 28 ga wata na shida, shekara ta 2025 da 24 bayan miladiyar Annabi Isa. A wannan masallaci mai albarka, Masjidun Rahma, da ke unguwar Kundila kan titin Maiduguri a cikin birnin Kano. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Mun haɗu a wannan yammaci na Juma'a domin gabatar da muhadara ta goron wato babbar sallah. Wannan kuma muhadara ita ce cikamakin muhadarorin da aka tsara za a gabatar guda uku, wadda aka gabatar da ta farko a ranar Lahadi da ta gabata a masallacin Usman Ibn Affan, aka gabatar da ta biyu a shekaran jiya ranar Laraba a masallacin Ihya'us Sunna da ke Gwammaja, sannan kuma yau za a cike wannan tattaunawa da wannan zama a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma. Maudu'in da aka zaɓi za a yi bayani a kansa maudu'i ne wanda yake mai muhimmancin gaske, wanda ya kamata a ce ko da yaushe ana jan hankalin mutane a kansa saboda haɗarinsa, sannan kuma wannan haɗari nasa ya ɓuya a wajen da yawa daga cikin mutane saboda yanda yawan mutane suke afkawa a cikin wannan hatsari mai girma, saboda abin da suke zato a ciki na samu na fa'idoji da abubuwa na amfani. Ga kuma shaidanu na mutane da aljanu waɗanda suke ta kai kawo wajen su ga sun yada wannan mummunar fitina a cikin al'umma, suna canja mata salo, suna canja mata suna. Wannan maudu'i hatta annabawa sun yi gwagwarmaya a kan yaƙarsa, kuma yana daga cikin dalilai da yake sanyawa Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko annabawa, musamman a lokacin da aka samu ƙamfa ta annabta da ƙarancin saukar wahayi da ƙarancin ilmantar da mutane. To sai kaga shirka ta yawaita a cikin al'umma, camfi ya yawa a cikin al'umma, tsaface-tsaface da sihiri ya yawaita a cikin al'umma, wanda ya sanya Ubangiji ta'ala kan aiko annabawa domin su yaƙi wannan abin. Shi sa za mu ga da yawa daga cikin annabawa idan sun zo ana ma jifansu da wannan kalma, saboda wato sun zo su yaƙe ta ne, sai a yaɓa musu ita don a kawar da hankalin mutane a kai. Haka Fir'auna ya jefa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da irin wannan kalma, faƙala lahu Fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Haka Alwalid ibn al-Mughira ya jefa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan mummunar kalma, wato yake cewa faqala in hadha illa sihirun yu'sar. To wannan ita ce matashiyar haɗuwar mu a yau, magana akan illolin sihiri da tsaface-tsaface a cikin al'umma. Ba tare da na ja mu da yawa ba, a wannan zama akwai shugaban da zai jagoranci wannan zama, wanda shine Fadilatu Dr. Abdulkadir Isawa, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai kuma malamai waɗanda su za su jagoranci wannan zama. Akwai Fadilatu Dr. Umar Ibrahim Indabawa, akwai Fadilatu Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, waɗanda su za su gabatar da wannan muhadara insha Allah. Da wannan nake gabatar da shugaban zama, Fadilatu Dr. Abdulkadir Isawa hafizahullah, domin ya a shiga cikin maudu'in kai tsaye. Ok, na yi kuskure, 22 ga watan Zulhijja na ce, 23. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar wannan masallaci da kuma wannan zama, babu abin da za mu yi sai mu ƙara yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Ba don komai ba, kullum malama suna tafiya da guzuri daban-daban domin su ga sun inganta mana imaninmu, su kawo abin da zai inganta mana imaninmu, ya inganta tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, kuma sannan mu samu kyakkyawan ƙarshe, mu samu kyakkyawan mashimfiɗa idan mun bar wannan guri. Wannan maudu'i da za a tattauna a kai, na san duk mutumin da yake ahlus sunna, wanda zuciyarsa ta cika da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na san zai yi kasa kunne, ya ba da hankalinsa, ya yi shauraro, ya ji ta ina ne wannan al'amari da ake magana a kayansa bai shafe shi ba, watan ta ina ne zai guje ma wannan al'amari. Wannan al'amarin ya yi yawo cikin gidajenmu, kasuwanninmu, 'yan uwa da abokai da dai abubuwa daban-daban. Watan jin abin da za mu ji gurin waɗannan malama masu albarka, da yardar Allah za mu samu guzurin da za mu koma da shi gida, mu ma mu je mu gaya ma sauran 'yan uwanmu illoli na abin da ya shafi sihiri. Kai daga jin kalmar sihiri a Hausance za ka samu ana faɗanta abubuwa daban, kamar da shi malam ya yi magana, ana neman tabarruki a gurin malama, amma sihiri ake cewa. Za a je gurin malami, za a je gurin kaza, duk sai a ɓoye wannan kalmar, ba a kiran wannan kalma ta sihiri, domin duk mai jin kalma a ce masa sihiri ya san wani mummunan abu ne, ya san wani abu ne wanda yake kai mutum zuwa ga halaka. To saboda haka sai a ɓoye wa mutane wannan sunan, sai a faɗi wani suna daban wanda hankalinka ba zai iya ɗauka cewa sihiri ɗin ba ne ba. Amma daga ka tsunduma cikin wani al'amari ɗin, wato sai ka zamanto kai da imaninka kun yi hannun riga. Kasancewar lokaci ba zai ba mu dama a yi ta dogon jawabai ba, zan miƙa wannan abun magana ga shi wajen Dr. Umar Ibrahim Indabawa. Za mu ji abin da zai faɗa mana da guzun da ya tafo da shi. Allah Ubangiji ya sa mu ji, mu amfana, mu aiki da shi, ya kai mu zuwa ga tsira, sannan kuma ya sa albarka cikin abin da za mu ji. Malam, tafaddal mashkuran, jazakumullahu khairan.
Da lada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, musamman shugaba na wannan zama da sauran ‘yan uwa waɗanda za a gabatar da wannan wato lakca tare da su, da ‘yan uwana almajirai, ne muku sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda aka bayani cewa za a yi magana ne akan illolin sihiri, tsafi, bokanci, dabo, da duk sauran abin da ake faɗa wannan kalman ta sihiri a Hausance, domin ana ambatanta da sunaye daban-daban, wani lokacin don a gyara kalmar don ta yi wa mai jinta sauƙi, ko wanda zai aikata wani abu da ya shafi wannan sihiri ɗin sauƙi na aikatawa, maimakon a ce masa sihiri sai a faɗa mata wani kalmar daban. Ya san cewa wannan al'amari ko wannan batu da za a tattauna batu ne mai matuƙar mahimmanci, kamar yadda mai gabatarwa na farko ya yi bayani cewa batu ne wanda yake ya shafi al'umma kai tsaye. Idan muka ɗauki misalin abu guda ɗaya wanda yake sihiri yake aikata wa al'umma, shi kaɗai ya isa ya zamana hankalin mutane, malamai da sauran ɗalibai ya koma kan wannan batu na sihiri, domin yin abin da zai zama ya ja hankalin mutane, ko yin duk abin da yake mai yiwuwa wurin jan hankalin mutane da nusar da su kan muni da illa ta wannan aiki da ake ce masa wato ainihin sihiri. Abu guda ɗaya misali da za mu ɗauka, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya ba mu labari cewa ɗaya daga cikin jigon abin da ake aikatawa a sihiri shine ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, yin amfani da sihiri wajen raba miji da mata, wanda wannan baya da buƙatar ka kawo misalai, kowa da za a tashe shi a nan Yana da wani misali na wasu ma'aurata waɗanda dole suka rabu, ba wai dan ba su son junansu ko ba su son su zauna ba, amma wani abu ya zo ya sa dole sai sun rabu tsakanin miji da mata. Illar rabuwa tsakanin miji da mata tana da yawa, amma mun ɗauki mafi girma shine irin yadda yara tarbiyyansu take balbalcewa, wanda a yanzu nan halin da muke ciki a garuruwanmu shine wato ɗaya daga cikin damuwanmu irin yadda matasa suka tsinduma harkar daba, wanda wani abu ne wanda yake ya damu mutane da yawa. Kuma wato manazarta waɗanda suke bibiyan yadda al'amura suke kasancewa sun lura cewa ɗaya daga cikin abin da yake kawo waɗannan 'yan daba a unguwanni da garuruwanmu shine ƙarancin tarbiyya ko kuma sakaci a tarbiyyan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu. Idan kuma an kalli ita tarbiyyan kanta, za a samu cewa ɗaya daga cikin abin da yake sabbaba rashin ba da tarbiyyan shine rabuwan uwa da uba. Sau da yawa in aka samu uwa da uba ba sa tare, to ana samun yaran da suke ƙarƙashin waɗannan uwa da uba ɗin sai su shiga wato ainihin wani yanayi, domin ko da babansu ko mahaifinsu yana ƙoƙarin tarbiyyantar da su, a wani lokacin akan samu cewa uwar tana ƙoƙarin ruguza abin da yake tarbiyyantar da su a kai, wataƙil dan ta yi ramuwar gayya saboda abin da ya faru. Ko da wani lokacin uwar tana ƙoƙarin ta tarbiyyantar da yaran, wani lokacin sai zama uban yana ƙoƙarin wato tarwatsa wannan tarbiyyan. A ƙarshe sai zama an samu cewa wato waɗannan yaran sun sami kansu a wani yanayi wanda daga nan ne masu farautar yara matasa su saka su a cikin harkokin shaye-shaye, ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, sai su sami waɗannan ya zama da su sun ɗauke su tun da can ɓangaren bai ba da abin da ya kamata ya bayar ba, nan ma ɓangaren bai ba da abin da ya kamata ya bayar ba, saboda haka su kuma sai su samu su yi amfani da wannan daman. To wannan kaɗai idan muka ɗauke shi a matsayin wato sihiri ne ummul khaba'ith, shine abu na farko da ijanyo aka bi aka bi har aka kai kan wannan natija din. Yana ya kamata ce an mai da hankali wajen abin da ya shafi sihiri da yanda za a nuna wa mutane illolinsa a cikin al'umma, ba kaɗai wannan illan da aka faɗa ba, sauran illoli da za mu iya jin su a cikin bayanai da malamai za su gabatar insha Allah. Tunda an ce sihiri, bisa al'ada akan ya kamata ce an sanar da abin da yake mafhumin sihiri din a larabci. An ce la, tunda kalmar ta larabci ce, ko da bahaushe ma da ya ɗauko kalmar haka ya batta, sai dai ɗan gyara ta da ya ce asiri. Sihiri sai ce asiri, an masa asiri, mana an masa sihiri. Wasu ma sukan yi amfani da kalmar yadda take a larabci su ce mata wato ainihin sihiri. To su larabawa in sun ce sihiri suna nufin wani abu wanda yake ɓoyayye da yake tasiri, wanda yake kallon abin ba zai gane me sababin da yasa wannan abin yake yin tasiri ba. Wannan shine larabawa suke cewa sihiri. Shi sa abubuwan da za su iya sa haka suna da yawa inda a larabce ne, har magana ma tana iya sa haka ne. Ma'ana magana ma tana iya haifar da wani abu wanda mutum zai iya kasa gana menene asalin abin da ya haifar da wannan abin. Wannan a larabci. A shari'a kuma, kamar yadda Ibn Qudama rahimahullah yake faɗa a cikin littafin sa Al-Mughni, cewa abin da ake nufi da sihiri shine wasu zantuttuka, domin ba karatu ba ne, ba zikiri ba ne ba, wasu zantuttuka da masu sihiri din suke yi, ko su yi su da baki, ko su rubuta su a wani abu, ko kuma ya zama da ainihin sun tofa su a cikin wani abu ko ruwa ko wani abu da za su ba wa mutum ya yi amfani. Waɗannan abubuwan da suke faɗa wasu abubuwa ne da suke samun su wato ainihin daga shaidanu, domin duk inda ake maganin sihiri to ana maganin shaidan ne. Wani shaidanu su ne suke shirya yadda za a yi sihiri, kuma in ma an yi sihirin su ne suke bibiya su ga yadda za su aiwatar da wato ainihin wannan sihiri. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa sihiri yana da haƙiƙa, yana da haƙiƙa, mana in an yi shi akwai abin da yake sawa ko abin da yake faruwa, abin da sihirin yake sabbabawa, wannan haƙiƙa ne. Idan an yi wa mutum sihiri ya rashin lafiya, haƙiƙa zai yi rashin lafiya. A yi wa mutum sihiri ya haukace, ya haukace kuma. A yi wa mutum sihiri ya zama wato yana son wani abu, sai kuma ya zama yana son abin. Ko a yi wa mutum sihiri ya zama yana ƙin wani abu, sai zama yana ƙin wannan abin. Sau da kenan sihiri yana da haƙiƙa, yana da haƙiƙan cewa in an yi shi ya faru. Malamai suka ce me yasa za a gane ma haka? Shine na farko, Allah madaukakin sarki ai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad. Ka nemi tsari daga sharrin masu tofawa su kulle abu na sihiri. Kaga in baya da tasiri, Allah ba zai umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce ya nemi tsari daga aikin waɗannan mutane ba. In aiki ne kawai za su yi shi baya da wani tasiri, da ba za a ce a nemi tsari daga shi ba. Hadisi kuma ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin da na Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce wani ba Yahude ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri. Wani ana ce masa Lubaid ko Labid bin al-Asam al-Yahudi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama yana jin yana son yayi abu, amma sai kuma ya kasa yin wannan abu, musamman mu'amala da iyalinsa. Yana son ya kusanci iyalansa, amma sai zama wannan kusantar ta gagare shi. Annabi sallallahu alaihi ya gane cewa lalle akwai wani abu da yake masa tasiri, saboda haka sai koma ga Allah madaukakin sarki yana ta roƙarsa. Allah madaukakin sarki ya turo masa mala'iku guda biyu, suka zo suka duba. Ɗaya ya ce me ka gani ne? Yace ai sihiri ne aka yi masa. Waye masa wannan sihirin? Yace wane ne. Ya aka yi sihirin? Yace ai an ɗebi, an tsinci wato gashin da in an tsefe gashi yake faɗuwa, gashin gemunsa aka harhaɗa da wasu abu, aka wata bayahudiya ko wata jariya, wata baiwa, ita ta je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi ta bi a hankali har ta tsinto gashinsa. Aka zo aka haɗa wannan sihirin, aka je aka jefa shi a wata rijiya da ake ce mata Zur'an. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba da yanda za a yi waɗannan mala'iku ɗin suka warware wannan sihiri ne. Kaga kenan sihiri yana da tasiri. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da sauran manya-manyan littattafan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Ɗaya daga cikin hadisan da makiya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke buga misali da shi kenan, su ce ai ba zai yiwu a ce abin da yake cikin Sahih Bukhari ya inganta gaba ɗaya ba, domin wannan hadisin ma bai ya ci karo ma da ayan Qur'ani, domin an ce an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sihiri, ya za a kuma a ce an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri? In an faɗi haka ai kamar ana ƙarfafa waɗanda suke cewa wato mashhur ne. To Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Zadul Ma'ad da sauran malamai duk sun yi raddi akan wannan magana. Duk abubuwan da masu sukar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke faɗa, wallahi babu sabo a ciki, ba wani abu da suke faɗa sabo. Duk gaba ɗaya iyayensu da kakanninsu mulhidai sun faɗi irin waɗannan abubuwan, sannan kuma manyan malamai magabata duk sun warware wannan abubuwan da suka kukkulla suka faɗa dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai abin da ya shafi sihiri abubuwa ne na duniya na ɗan adam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana samun irin waɗannan ko yana gamuwa da irin waɗannan abubuwa ɗin. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, shine bambancin. Amma ana basharun mithlukum, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci, da zai ci wani abinci mai kyau zai iya bata masa ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kunama ma ta harbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la'ana Allahu al-aqrab ma tadaw nabiyan wala ghaira, ya ce tir da kunama yanzu har annabi ma bata bar shi ba. To kaga kenan wannan yana nuna cewa abubuwa na duniya irin waɗannan rashin lafiya da sauransu yana iya samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana daga ciki. Babu abin da ya shafi wahayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ake masa, yake isarwa ga al'umma, ko shari'ar musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa al'ummar musulmi bayaninta. Saboda haka za a ce sihiri yana da haƙiƙa wanda in an yi yana iya wato ainihin ya shafi wanda wato ainihin aka yi wa. To yana da kyau saboda irin yadda wasu daga cikin masu sihiri ɗin ko masu ta'amuli da sihiri kullum suke ƙoƙarin su wanke shi ko su sa masa wata hula ko wata fuska wadda za ta nuna cewa wannan abin ba sihiri ba ne. Kai a wani lokacin ma har sukan danganta sihirin ko mai sihirin da wani abu wanda yake na girmamawa ne ga bayan Allah, kamar su ce ai wannan wata karama ce, ya ga gashi an ga wani yana an gan shi ya tashi sama ko an gan shi ya yi tafiya akan ruwa, sai a ce wannan wata karama ce, bayan kuma matsafi ne, boka ne, ɗan dabo ne, ɗan bori ne. Saboda haka yana da kyau a ce musulmi ya bambance tsakanin akalla waɗannan abubuwa guda uku, ya bambance mai sihiri, ya san mai karama, ya san kuma mai mu'jiza.
Wanda wannan shine zai bashi in an kawo masa wani abu an ce masa karama, ya ce a wannan ba karama ba ce. Idan muka ɗauki mu'jiza, mu fara da ta annabawa. Mu'jizan annabawa kashi biyu ce. Akwai mu'jizan da Allah ta'ala yake ba su kafin a aiko su, wanda malaman tauhidi, malaman aqida suke ce mata irhas. Wannan wani abu ne da Allah Maɗaukakin sarki yake bawa annabawa tun kafin a aiko su, kamar irin abin da Allah ta'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam, yanda ya tseratar da shi, a jefa shi a cikin ruwan kogi, amma ya tseratar da shi ba tare da ya lime ba, ba tare da ya wato gashi ba abincin da yake ci, ba wanda yake kula da shi, amma ya tsira. Wannan irhas ne. Kama abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Isa alaihi salam, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Kaga kafin yayi maganan da ta nuna shi, fa asharat ilai qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya zami dan jariri dan tatayi akan zanin goyo, ya zami mi masa magana? To sai kuma magana. To kaga wannan irhas ne, ba cewa mu'jiza, saboda lokacin nan bai zama wato ainihin annabi ba. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da Nana Halima ta ɗauke shi, sai zama wato ita kanta yanayinta ya canja, garin da ta je da shi sai garin ya canja, albarkatun gona, albarkatun yanayin duk komai, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi ita Halimatu Sa'diyya, ya shafi garinta, ya shafi waɗanda take tare da su. To wannan shine irhas da Allah yake wa annabawa. To sannan akwai karama ɗin ita kanta, gundarin karamar, wanda shine abin da Allah yake sanyawa a hannun manzanninsa wanda ya saba wa abin da mutane suka sani, khawariqul adat, abin da mutane suka sani ya zama wannan abin ya zo sabanin abin da mutane suka sani, kuma wannan abin ya zo ko dai da ƙalubale ko ba ƙalubale. Wa za su iya zuwa kafirai su kalubalanci annabi, kamar yadda kafirai suka kalubalanci Annabi Salih, suka ce in dai kai annabi ne, wannan dutsen yanzu muna so mu ga ya tsage, taguwa ta fito daga cikinsa, kuma taguwar ta haihu yanzu, ta yi ciki muna kallo, kuma ta haihu muna kallo. Kaga sun zo da wani abu kalubalen da suke ganin cewa abin da ba zai yi ba, sai kuma Allah madaukakin sarki sai ya masa. Kaga wannan mu'jiza ce da Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Salih. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Musa alaihi salam, bayan matsafan nan sun taru sun jefar da igiyoyi kawai sun zama macizai. Ha Annabi Musa ya ji tsoron kada abin nan da suka yi fa ya sa mutanen da suke gurin nan duk su bi masu sihiri. Fa aujasa fi nafsihi khifata. Domin ai kaga mutane sun taru, suna so kuma su bambance ne waye babba, waye mai gaskiya, waye ya kamata a bi ko. To yanzu ga mutanen nan sun zo da igiyoyi sun baza su, kawai sun zama macizai. To yanzu tsoron Annabi Musa alaihi salam, ya sani wannan abin sihiri ne, Allah kuma ya gaya masa wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Amma yanzu mutane awam suna iya cewa ai lalle wannan abin gaskiya ne, kafin shi ya nasa bayanin ma labari yayi nisa cewa ai waɗannan mutanen da suka zo abin da suka yi ya sa an tabbatar da cewa abin da Fir'auna yake kai ya fi abin da Annabi Musa alaihi salam yake kai. To sai Allah madaukakin sarki ya ce masa jefar da wannan sandan naka. Sanda ne amma ya zama wato ainihin katon maciji wanda ya zo ya cinye abin da su waɗannan masu sihiri suka. Kaga wannan mu'jiza ce da Allah madaukakin sarki ya sanya ta a hannun Annabi Musa alaihi salam dan ya tabbatar da annabtarsa. Kamar abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inshiqaqul qamar, da kuma babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shine Alqur'ani, wanda aka kalubalanci duniya, mutanenta da aljanunta akan su zo da Qur'ani irinsa, duk da cewa Larabawa sun yi fice a duniya wajen fasaha da salon magana da iya shimfiɗa zance, amma suka kasa su kawo wani abu mai kama da Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani wannan mu'jiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce mu'jiza. Ita kuma karama shine wani abu da Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana shi a hannun man ɗaya daga cikin ku, wasu daga cikin managarta na bayinsa salihin.
Abu na farko kenan da za a lura da shi shine a hannun bayin Allah, Allah madaukakin sarki yake bayyana da karama. Babu wani mutum wanda zai zo an san shi, ba mutum ne da ake ganin sa ya zo masallaci sallah, yana zuwa sallar jam'i ba, ba mutum ne da aka san shi da amana ba, ba mutum ne da aka san shi da kirki da sauran abubuwa na gari ba. Dan wani abu ya zo a hannunsa wanda yake min khawariqil adat, a ce wannan abin karama ce. A'a, sai a hannun bayin wasu daga cikin bayinsa na gari. Wannan kuma yana nuna cewa ba wai dole ba ne dan a gane kai na gari ne, waliyin Allah ne, sai kai karama. Mutane da yawa bayin Allah na gari sun zo sun wuce, ba su ba wani abu da aka gani na karama wato ainihin a hannunsu. To wannan abin kuma ya zama na ya faru ba tare da ƙalubale ba, ba ƙalubalantarsa aka yi ba. A ce in dai kai waliyi ne, in dai kai managarcin bawa ne, ai ka yi kaza, ko kuma ya ce musu zan muku kaza. To wannan ba cikin abin da yake karama. Karama Allah madaukakin sarki ne yake duba wani lokaci wanda ya dace ya kawo wa bawansa wani ɗauki, ya tabbatar da nagartarsa ko ya nuna matsayinsa a wajen Allah madaukakin sarki, sai Ubangiji madaukakin sarki ya zama da ya bayyana wannan abin a hannunsa. Wannan tun daga lokacin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun bayin Allah ma waɗanda suke kafin su, kamar Ashabul Kahf. Kaga mutum a tsarin ɗan adam ba yadda za ya kwanta shekara 300 da wani abu yana bacci, ko shekara 300 da wani abu mutum ya ruɓe ma hakkashinsa ma ya fari ya diddige. Amma su suka zo suna bacci kuma suka tashi suna jin cewa ma kamar da safe suka kwanta suka wayi gari da yamma. Wannan karama ce da Allah ya saka a cikin wato ga waɗannan bayin, domin ya gaya mana cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim. Kaga kenan bayin Allah ne managartan bayi. So in ka takko tun da karama ake magana zuwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ana magana waliyai, ai su ne farkon matakin farko, ajin farko a walittaka su ne wato ainihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ma'aunin walittaka shine ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su waye? Alladhina amanu wa kanu yattaquna. To akwai waɗanda amanu wa kanu yattaquna sama da su, saboda haka su ne manyan waliyan Allah madaukakin sarki. Shi sa Allah madaukakin sarki ya bayyana karamominsa a wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi baki sun zo. To yanda ake yi dama wani lokaci sai a rarraba su, a ce kai wani ɗauki su wani, kai wani tafi da su wani, kai wani tafi da waɗannan, a je a samar musu abinci. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wasu daga cikin bakin nan wurin Abubakar Siddiq akan ya je ya kula da su. Shi kuma ɗan abincin da yake da shi abinci ne da bai fiye ya mutum ɗaya ya ci ba, amma tun da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, umarninsa ne, sai ya ɗauko wannan abincin ya zo ya zauna, suka kama ci. Duk lokacin da mutum ya ɗauki loma ɗaya, sai loma uku ta ƙaru a cikin abincin. Duk lokacin da mutum ya ɗauki loma ɗaya, sai loma uku ta ƙaru a cikin abincin. Saboda haka sai zama sun gama cin abincin, ga kuma abincin ya fi ma na da yawa. Sai da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ɗauki abincin ya je kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan akwai waɗanda ba su ci abinci ba, ga ragowa abinci. Wannan karama ce da Allah ta'ala ya bayyana ta a hannun waliyi daga cikin waliyan Allah madaukakin sarki. Haka Umar al-Faruq radiyallahu an, wata rana yana kan mambari, sai aka ji kawai yana cewa ya sariyatal jabala aljabala, kai sariya ka bi wajen dutse, zagaya ta wajen dutse.
Amin.
Umar bin Khattab ya sauko, sabai suka ce a'a, yana kana cikin khutba kuma baya cikin maganar da kake a khutba, mun ji ka kana ta cewa ya sariyatal jabala aljabala. Yace Allah ne haska min rundunanmu da suke Furs, cewa ga wani waɗannan abokan gabansu gashi sun je sun yi kwantan ɓauna a ƙarƙashin dutse, su kuma ba su san suna nan ba, suna jira kawai musulmi su iso su yi musu ƙofar rago su afka musu. Saboda haka sai Allah ya nuna, sai ya faɗa, sai kuma Allah ya ɗauki sautin ya kai musu.
Radiyallahu anhu.
Saboda haka sai suka ja da baya, sai su ma suka zaga, sai ko suka same su sun kwankwanta suna jira su biyo ta nan, sai suka ji kuma sun afka musu ta baya. To sai zama labari ma ya shiga cikin garin Madina, ana ta cewa to ai wannan ya kamata a jira tukunna a ji, ba za a gasgata a ji me ya faru ba, musamman munafukai. Saboda haka lokacin da su waɗannan mayaƙan suka dawo, Ana Allah Allah a tambaye su, bakinsu yana rawa, su ce sun ji muryar Umar. Zai ce ai wani lokaci ce ai muna mu ku tsaya, muna da labarin da za mu ba ku. Cewa da labari ne, ce ai muna cikin yaƙi ɗin nan kawai sai muka ji muryar Umar yana cewa aljabal aljabal. To sai kowa ya shiru ma ba buƙatar ka tambaya cewa ko kun ji muryar Umar ko ba ku ji muryar Umar ba. To waɗannan duk abubuwa ne na karama wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake sanyawa wato ainihin a hannun, yake bayyana su a hannun bayinsa na gari ba tare da ƙalubale ba, kamar yadda yake a wajen wato ainihin annabawa. Abu na huɗu da ya kamata a fahimce shi wanda yake ana saka shi ko ana yana da alaka da sihiri shine istidraj. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yakan bawa wasu daga cikin mutane ko ya bari wasu daga cikin mutane su yi wasu abubuwa, mutanen ashararai kuma ashararan mutane, sai a ringa ganin suna aiwatar da wasu abubuwa na ban mamaki wanda zai zama mutum ya gani ya ɗaga masa hankali ya ga cewa ga wannan yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Da wannan sunansa istidraj. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Ubangiji ta ne musu talala ne mai kamar sake, sai su ta yin waɗannan abubuwan, sai zama waɗannan abubuwan suna ƙarawa kansu nauyi ne. Kuma kasancewarsu ba mutanen kirki ba, wannan ko kaɗan ba zai zama wani abu da yake ɗaga darajarsu ba, domin duk abin da wani ashararin mutum zai yi wanda zai saba abin da mutane suka sani, to ba zai kai dujal ba. Ba zai kai dujal ba. Dujal zai zo bisa hadisai da suka tabbata cewa zai zo ice da mutum, ya yanka mutum, ya ce kuma tashi, sai mutum ya tashi. Ya zo gari ya ce ku yi imani da ni, su ce ba za mu yi imani da kai ba, garin duk shukokinsu su bushe. Inda suka yi imani da shi kuma su ga yabanya ta haɓaka a garin. Amma mumini in yi masa haka, ya kashe shi, ya yanka shi, ya ce tashi, ya tashi, ya ce yanzu kayan da ni Allah ne, ya ce ai yanzu ne ma na ƙara samun yaƙini cewa kai dujal ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dama za ka yi haka. Saboda haka yanzu na tabbatar da cewa kai dujal ne. Kaga kenan kasance dujal ba kafiri ne, aisu min rahmatillah, duk abin nan da zai zo yayi wannan baya nuna cewa yana da wata daraja, baya nuna cewa wannan ɗaukaka ce a wajensa, baya nuna cewa yana da wani kusanci ko ya yake ko da sofa ne tsakaninsa da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To wannan yake nuna cewa kenan akwai sihiri, abin da masu sihiri suke yi, akwai kuma abin da yake karama ce Allah ta'ala yake bayyana ta a hannun bayinsa, akwai abin da yake kuma istidraj ne, ko da sun iya yin waɗannan abubuwa ɗin, Ubangiji ta'ala ne musu istidraji ne. To kenan idan muka komo kan abin da muke magana shine sihiri, za mu gane cewa shi sihiri kamar yadda waɗancan suke samun ɗauki daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, masu sihiri kuma suna samun ɗaukinsu ne da taimakonsu daga shaiɗan. Daga shaiɗan. Wannan kuma asali ya samu bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya kori shaiɗan daga Iblis daga sama. Dalilin waye? Dalilin Annabi Adam alaihi salam. Yanzu kuma ‘ya'yansa shi su ne mutane banil bashar ko? Yanzu kuma ya sako su, kuma an saka su a ban ƙasa. Saboda haka ya zo ya tara shi Iblis ya tara ‘ya'yansa, ya ce waɗannan mutanen sanadiyyar su aka fito da ni daga aljanna. Saboda haka ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tabbatar da cewa su ma ba su shiga aljannan nan ba. Saboda haka suka zo tun daga wannan lokacin, waɗanda suka amsa wa babansu Iblis da cikin shaidanu suke aiki ba dare ba rana tukuru don su tabbatar da cewa ‘ya'yan Adam ba su je sun shiga aljanna ba. Daga cikin aikin da suke yi shine wannan aiki na sa mutane su sihiri. Domin duk inda za a yi sihiri to za ka gani cewa abin da za ka biya kai da aka je ka je a yi maka sihirin, da shi abin da wanda zai maka sihirin ya biya shine imani. Imani. Farko abin da za a nemi shine mutum ya yi shirka, ya yi shirka da Allah madaukakin sarki. Wannan zai sa duk abin da za su yi su yi masa. Idan ma suna ganin cewa shirkan ba za ta yiwu ba, to suna iya su sa masa wani kabira min al-kaba'ir, wani gingime man zunubi.
Wani zunubin da za shaidanu suke cewa masu sihiri su yi, ko su masu sihirin a sa su su sa waɗanda za a yi wa sihiri su yi, wallahi bai da daɗin ji, yana da wahalar faɗa. Daga cikin irin abubuwan da suke nema a yi musu ɗin nan bayan shirka, suna sa mutum ya yi kabira min alkaba'ir, kamar su ce mutum sai ya je ya yi zina da muharramarsa, ko uwa ko ‘yar uwa ko ‘ya, su ce mutum ya yi zina da ita shine biyan abin da zai biya. Ko kuma a ce mutum ya je ya sadu da iyalansa a Ramadan kuma ba matafiyi ba. Wani lokaci da kunne na ina ji wani malami ana yi masa tambayoyi a rediyo, wasu mata suka bugo suka ce su uku ne a wajen mijinsu, amma tsawon shekara mijinsu ba ruwansa da su, sun yi ƙorafi, sun yi ba ruwansa da su a matsayinsu na mata, a matsayinsa na mijinsu. Suka ce amma ana cewa yau Ramadan, to shi kuma lokacin da zai zo ya ce dole sai ya neme su kenan, kuma ba da daddare ba, da rana Allah. Kuma ya sani cewa ba ma cewa ko mace ta yi al'ada ta yi wanka ita na da a'a, sai ta tabbatar da cewa suna azumi, saboda irin wancan shi kuma kuɗin da aka ce biya kenan. Wani a lokacin za a ce ma ya sha giya, ya sha giya da ranar Ramadan. Wani za a ce ga wani abu na gunki wanda zai masa sujjada. Wani lokacin kuma alkur'ani, ayoyin alkur'ani za a ɗauka, ko dai a rubuta su da jini, ko a rubuta su da bawali, ko a rubuta su da bayan gida. Wani lokacin a sa mutum dole sai ya ji luwaɗi. Wani boka yana ta ƙoƙarin yadda zai bar, ya gaji da bokanci, saboda shi ma ba daɗi yake ji ba. Kuma wallahi duk gaba ɗaya masu sihiri ba cikin kwanciyar hankali suke ba. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, cikin tashin hankali suke. Ɗaya daga cikin tashin hankalinsu shine, bari ka ji cewa in an ba su aljanu su ringa yi musu aiki, to su ma aljanin asali wani ne zai turo su, Iblis babban su zai turo su, ku je ku yi wa wani hidima saboda ya yi mana hidima, ko zai dinga yi mana hidima. To su ma an suka zo sai su ce to ai wancan babban ne kai kake wannan yanka, wancan babba kake wa wannan sujuda, wancan babba kake wa kaza, mu ma menene namu? Yace a irin wannan shi wannan aljanin da aka turo masa ya ringa masa hidima, sai shi abin da yake so kawai ya ringa yin luwaɗi da shi duk ran juma'a, kuma daidai lokacin sallar juma'a, ba da safe ba, ba da daddare ba. Saboda dama abubuwan da za a ba mutum wani lokacin za a gani sai an nemi wani lokaci mai alfarma mai daraja, sai an nemi wani guri mai girma mai daraja, sai an nemi wato ainihin wani lokaci mai girma mai alfarma mai daraja. Shi sa nace wasu abubuwa ɗin da irin ake sa mutane su yi irin waɗannan abubuwan, wallahi yana da nauyin faɗa. Amma tun da wuri ne na ilimi, kuma dan a ja hankalin mutane ne, mutane su san abin da ake ciki, kuma in irin wannan ko wani ya ji ko ya ga wani yana yi, ya san yadda zai bayani masa cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. Ɗaya daga cikin abin da ake faɗa shine akwai waɗanda abin da ake nema a wurinsu shine a ce mutum sai ya tafi Makka, garin Makka, sai ya je ya yi zina ko ya yi luwatsi da hafizin Alƙur'ani, wanda za a yi luwaɗin da shi ya zama hafizin Alƙur'ani ne. Ce in an samu wanda ya kira'at an fi son sa, wanda yake da kira'atul ashar an fi son sa. Sannan inda za a yi luwaɗin da shi ya zama ana kallon Ka'aba, kuma in an gama a haka ko a lolakar a yi da shi wanda aka yi da wanda ya su je su yi ɗawafi. Wannan ɗaya daga cikin ko irin abubuwan da masu sihiri suke neman waɗanda suka je gurinsu suna neman biyan buƙatar su yi musu kenan. Su ma suna akwai abubuwan da ake nema su yi, saboda haka su ma an aka zo sa ce sai kun yi irin waɗannan abubuwa ɗin, su sa mutane cikin luwaɗi, su sa su cikin wato ainihin aikata zinace-zinace da sauran miyagun wato ainihin al'amura da suke sa su. Shi sa Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa duk wani abu da ka gani mutum yana yi wanda yake ana ganin sa ana tunanin ko wani abu ne na ɗaukaka ko wani abu ne da yake da alaka da kusanci ga Allah madaukakin sarki, saboda wani abu da ake gani da a hannunsa a cewa ne gobe da nisa ne, mana in dai ka je wajensa Ko da ce maka yi zai maka addu'a, ya ce ai wannan addu'an da za a yi kafin gobe komai ya tafi. To wannan ɗaya daga cikin abin da zaka gane matsafi kenan. Duk wanda ya baka garantin cewa ka je an gama, wa yake gama? Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa fa sun shiga wani hali, sun yi addu'a, sun yi addu'a, sun yi addu'a, Allah bai ba su abin, ya amsa, bai aiwatar musu da abin da suke roko ba. Kaga abin da Allah ya janyo cewa hatta ya kula rasulu mata nasrullah, mata nasrullah, yaushe yaushe wannan nasarar za ta zo mana ne? Kafin wannan sun yi addu'a ko ba su yi addu'a ba? Amma ka ji abin da suke faɗa. Saboda haka duk wanda zai ce maka gobe ko abinka ne, ai baka cewa tabbas tabbas, sai ka ce insha Allah, ka je gobe zan baka abu kaza insha Allah. Balantana wanda zai ce maka gobe ai za a yi waɗannan abubuwan, saboda kaga wannan ba Allah yake roƙo ba kenan. Domin Allah kake roƙo, ba wanda zai tirsasa Ubangiji cewa sai an yi kaza. Ko da su suna ikirarin cewa suna tirsasa wa Allah ya yi abu. Don a cikin bayanin da suke yi na cewa ku meye hikimar a ce kun zo wai kun ɗauki Alƙur'ani kun raba shi izu 30 30, ku hau kan izu 30 da ƙafa ɗaya, ku hau kan izu 30 da ƙafa ɗaya, kuna faɗar wasu abubuwa, kuna yin fitsari, me wannan kuke yi? Sai suka ce ai wani abu ne na hikima. Me hikima a cikin nan? Ce ai Allah yana kishin Alƙur'aninsa, saboda haka idan muka zo muka tattaka Alkur'ani sai mu ce ba za mu bari ba, Allah sai kai mana kaza. Saboda haka Allah kuma saboda kishin Alkur'ani sai hakura, sai wannan abin saboda ya ceci Alkur'aninsa. Ka ji wauta. Karun bai to yana abin nan ba, Allah ya ce fa khasabna bihi wa bidarihi al-ard. Kana za ka yi wannan, Allah ba yadda zai da kai, ba yadda Allah zai. In kana zaune ne kafin ka tashi ka yi, Allah ya sako maka paralyze, duk jikin ka ya daina motsa ba. To su haka suke, saboda shaidan ya ne musu wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Sai suke faɗan wannan, suna cewa saboda kaza ne, saboda kaza. Shi sa duk wanda yake yin wani abu, in ice Imam Shafi ce to ka auna aikinsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shari'ar Allah. Idan ayyukansa sun dace da shari'ar Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan yana nuna cewa wani mutum ne wanda yake yana da kusanci ga Allah. In Allah ta'ala ya hore masa amsar addu'a, akwai bayinsa waɗanda Allah ta'ala ya ba su wannan darajar cewa in sun yi addu'a Allah zai amsa, kamar Uwaisul Qarni. Amma Uwaisul Qarni bai taɓa ƙuƙuƙu da wannan cewa aini ka je zan maka addu'a kaza inda an maka, saboda ya san Allah ne yake amsa. In Allah ne yake amsa kuwa, sai dai ka roƙe shi lokacin shi kuma ya fa'alu ma yurid, ya fa'alu ma yasha.
Ba da lada.
To wannan sihiri a tarihinsa a gurguje ya fara ne tun daga farawan ɗan adam a ban ƙasa, domin ɗan adam ya fara a ban ƙasa shi da shaidan. Kuma mun ce shi duk abin da ake yi na sihiri ɗin nan wani abu ne wanda yake shaidan yake ƙulla shi saboda ya hana mutane su zama na sun sami rabauta da shiga aljanna. Saboda tun da ya zo aka dawo a cikin ƙulle-ƙullensa yake ƙullawa mutane su yi abin da yake na sihiri ne don ya raba su da Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa zamanin annabawa da yawa da an sami abubuwa na sihiri. Shi sa hikiman Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda yake ba wa annabawa mu'jizozi akan abin da su mutane suka fi kwarewa a kansa, kamar mutanen Annabi Musa kaga sun kware akan abin da ya shafi sihiri. Shi sa sai aka zo musu da abin da ya wuce sihiri. Su da kansu suke cewa kai, mu mun kasan sihiri, mu ne ƙarshe. Dama an ce arjih wa akahu wa arsil fil madaini hashirin ya'tuka bi kulli saharin, wanda ya kware ya iya. So su aka tattara a wannan gurin, suka ga abin da Annabi Musa yi, suka ce wannan ba sihiri ba ne. Saboda haka walqiyas saharatu sajidi. Shi sa suka yi suka sallama a wannan wato ainihin lokaci din. Haka nan lokacin Annabi Sulaiman, su ma mutanensa akwai wannan wato ainihin kwarewa a cikin abin da ya shafi sihiri, saboda mutane ne da aka yi rayuwa a lokacin ma da aljanu waɗanda su suna da iko, kamar irin aikan da suke wa Annabi Sulaiman, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiya. To sai zama wannan shine kusan abin da yake cin kasuwa a wannan lokacin. To dan Allah madaukakin sarki ya dankwafe Duk waɗannan Allah ta'ala ya sa lokacin da aka zo ana maganan waye zai zo ya je ya zo da gadon Bilqis, ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma ilayka, qabla an taquma min maqamika. Je kafin ka tashi ko ka shiga gida ka dawo, zaka zo ka tarar da shi anan. Kuma gashi abu ne ya ce yana Lagos yanzu. A ce to kafin ka tashi ka koma ka zauna, zaka gan shi a nan gabanka. Kaga wannan ai ƙarshen yadda za a iya nuna isa da abin nan. To don Ubangiji madaukakin sarki ya nuna cewa isa tasa ce, kuma sai wanda ibawa. Shi yasa sai ce abin nan shi qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan malamai da yawa suka ce wannan fa wanda ya faɗi wannan Annabi Sulaiman ne. Annabi Sulaiman ne da kansa ya ce ana atika bi, ba Asif bin Barkhaya bane kamar yadda ake faɗa. A saboda allazi atainahu, wanda waye a lokacin Annabi Sulaiman kuma za a bashi ilimin da ya fa na Annabi Sulaiman? Akwai? Babu. Kuma shi sa falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwa man liyabluwani ashkuru am akfur. Dan ya gwada ne ya gani zan gode masa ko ba zan gode masa. So haka Ubangiji madaukakin sarki, wannan yana nuna cewa tun a baya irin wannan kasuwan sihiri din ta ci. Haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka faɗa cewa sihiri ɗin nan wato yana daga cikin abin da ma suka yi ta jifansa da shi. Innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yu'thar. Kaga jifansa suka yi da sihiri. Kuma an samu cewa wata daga cikin bayi ta yi wa Nana Hafsa ma sihiri hatta sa aka kashe ta. Wani yayi wa kuma wani daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ma Jundub bin Ka'ab, yayi masa sihiri. Shi sa Umar bin Khattab ya umarni da cewa uqtulu sahira was sahira, duk inda kuka ga mai sihiri namiji ko mace ku kashe shi. To wannan ya nuna cewa har lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa wannan lokacin mu, wannan zamu gani a takaice dangane da abin da ya shafi lokacin mu. Amma yana da kyau mu san nau'o'i na sihiri wanda mutane suke sihiri. Akwai sihiri alhaqiqi almu'athir, sihirin da yake na haƙiƙa wanda yake tasiri, wanda Fakhruddin Razi ya faɗa cikin tafsirinsa, ya kawo su da yawa. Kuma Ibn Kathir shi ma ya nakalto wannan, ya yi maganganu da yawa akan wasu daga cikin wato nau'o'i ɗin. Amma daga cikin manyan nau'o'in sihiri wanda yake da tasiri shine wanda ake yi wannan da muka faɗa, wanda ake neman taimakon aljanu da shaidanu yadda za su zo su yi wa mutum abin da yake nema. Shi sa za ka samu cewa akwai waɗanda suke masu sihiri waɗanda ma suke kuzu suke tinkaho akan cewa abin da za su yi ɗin nan za su yi ko Allah bai so ba. A nan yammacin Kano an yi wani mai sihiri da ya yi shuhura, wanda yake shi a lokacinsa in ka je wajensa zai ce maka to Allah naka ya kasa, sai ka amsa, sai ka ce eh ya kasa. To sai ce maka to za mu yi ko bai so ba. A nan Kano aka yi shi. Wani yana ba da labari ya ce ya je wurinsa, wani dalili ya sa wani ya ɗauke shi ya tafi da shi, ana bi layi, ya ce ya ga wani a zaune a gabansa, ya ce kai ina ragon da na ce ka kawo? Ya ce ai gashi nan. Aka yi wani rubutu, aka wanke, aka shashafa ragon, ya ɗauko ƙotar fatanya yadda kikan ragon, ragon ya faɗi. Sai juya yana magana da wani kuma can, sai juya ya kai baka tafi ba? Ya ce ai baka ce in tafi ba. Ya ce ai tunda ka ga ragon da ya mutu, ai shi ma ya mutu. Ce wannan mutumin da kake magana ai ya mutu tun da ka ga ragon da ya mutu. Ce to kai matso, kai kuma fa? Ce jaki kace in kawo. Ya ce to ka tsaya a yanka jakin, jin ya zuba jikinka. Har aka zo kan wani aka ce to kai kuma fa? Ce dama na zo in gaishe ka ne kawai. Ce sai dariya. Ice masa kai in ana neman duniya ba a waige-waige. In dai ana neman duniya ba a waige-waige. So duk masu neman duniya haka suke, ba su waige-waige. Amma wannan mutumi din wato ƙarshensa Allah maɗaukakin sarki ya fara haɗa shi ne da bayin sarki kafin ya haɗu da bayin Allah.
Zabaniyawan sarki. Zabaniyawan sarki a haka suka kashe shi a banza, haka ya mutu. Kuma wato abin da ya janyo rigima ta haɗa su da wani, ya ba shi kuɗi ya masa canji, ya cinye kuɗin. Ya ringa ce masa, kai wallahi zan lalata ka. Ya shi dai tunda ya karɓi kuɗi ya yi banza da shi. Har ƙarshe ya zo yana neman sulhu, shine aka ce masa ai ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Mana wanda yake wancan abin, dan ka gane cewa wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Shi sa babu wani abu da zai sa ka ji tsoron duk wani mai sihiri, domin in ka ga abin ya same ka na wannan sihirin, to dama Allah ya hukunta wannan abin zai same ka. In ba haka ba, akwai mutane da yawa ana nan ana yi musu sihiri, wallahi ba su san ana yi ba. Wai ko a jiki na an muntsini kausa, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul. To akwai wannan wato ainihin abin nan din wanda za su nemi da taimakon aljanu su yi musu irin waɗannan abubuwan. Kuma da irin wannan ne suke yi wa mutane abubuwan da suke wato ainihin rufe musu idanu, sai ya zama lokaci. Akwai abin da suke su rufe wa mutane idanu saboda mutum ya ji cewa ya sallama musu. Idan baka yi imani da cewa Allah shine mai yin komai ba, irin waɗannan mutane suna iya su yi maka wasa da imani saboda wasu abubuwa da suke. Wato an ce akwai wani mutum da aka yi masa sata, sai ta biyo wajen irin waɗannan mutanen, ya ce musu da Allah an masa sata ne, yana so ya san waye masa sata. Su sai mutumin ya ce masa, ka je waje kaza, wanda ya fara shigowa gobe da safe shi ya yi maka sata. Mutum ya tafi da sassafe, ya tafi je yana jira, sai da sassafen nan ku sai ga wani ya shigo. Sai ka ya tashi ya ci kwaikwaye shi, ya ce kai ka sace min abu. Ya ce kai ni ban taba ganin ka ba ma ka ce ni na sace. Ya ce wallahi kai ka sace. Magana a hankali hankali mutane suka taru, kai ya kai ka san shi ya sace, me yasa ma ka bar shi ya sace in ka san shi ya sace? Ya ce malam ya ce shi ya sace, dan da malam ya ce shi ya sace to ko shi ya sace. Rigima dai har ta tafi wajen 'yan sanda, 'yan sanda suka kasa warware matsalan nan, aka tafi wurin alkali. Alkali ya ce ah, wannan ina shaida kai? Ce ba da shaida. To ya kai kasan malam ne ce shi ya sata. To shi malam ya san gaibu ne? Wa wannan malami ne haɗa wannan rigima, a je a zo da shi. Aka tafi aka je aka kamo mutumin nan mai matsafin nan, aka zo da shi, aka ce kai ka ce wannan shi ya sata wannan kaya? Ce eh, shi ne satan masa. Ya ce ya kai ka san shi? Ya ce shi ne ya satan masa, tunda nace shi ya satan masa, shi ya satan masa. Alkali ya fusata, ya ce to yanzu ni me nayi da zan fito daga gida in ka san abin da aka yi ba baka ne? Ce eh, matanka huɗu da kuma za ka fito ka ba wa kowace mace 1,000, sai kuma bayan ka yi sallama da su ka zagaya ka ƙara wa amarya 1,000. Sai alƙali ce to kai ɓarawon banza, je ka ba shi kayansa.
Ba da lada.
Ya yanke hukunci cewa wannan lallai ɓarawon ne, tunda yanzu yana tabbatar da cewa abinda bokan nan ya faɗa haka ne. Me ya faru shine aljanu sun ba shi labari, tunda sun san abin da zai yi, sun je sun samo labarin mai alkali yake ciki gida, sun zo sun gaya wa boka. To irin wannan in ba a sami mai imani wanda zai zauna akan imaninsa ba, sukan iya su yi abubuwa da yawa. Amma dai a ƙarshen ƙarshe shine ya kamata mu san hukuncin shi sihiri. Wannan ko ba faɗa ba, in ka kalli yadda abubuwan da aka faɗa ko yadda ake sihiri, ka san cewa sihiri haramun ne. Kuma jamhurin malamai sun tafi akan cewa duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Huraira da Imam Bukhari ya fitar da shi, ya irga abubuwa guda bakwai, ice sab'ul mubiqat, wasu abubuwa guda bakwai masu halakar da mutum, masu turmusa mutum a cikin wuta, da yace ashirku billah, sai ce as-sihr shine na biyu a mataki na biyu. Kaga wannan yana ƙara tabbatar da wato ainihin kafircin mai sihiri, yana da alaka da kafircin mai sihiri zuwa wajen mai sihiri, itiyanul abin sahir aw al-kahin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man a cikin hadisin Muslim, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Wanda duk ya je wajen boka ko dan dabo ko mai tsafi ko mai sihiri ko mai bori, ya tambaye shi, ya nemi taimakonsa, ko ya tambaye shi dangane da sanin wani abu na gaibu da shi ke da sani, Allah ta'ala ba zai karɓi ibadansa, sallansa ta kwanaki 40 ba. Haka irin wannan hadisin ya zo Cewa man ata kahinan faqad fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ya kafirta da abin da aka sauka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An ce a yi magana dangane ɗan kaɗan dangane da yadda sihiri yake a ƙasar Hausa. Lallai akwai sihiri a ƙasar Hausa. Ai kowa ma da ya tashi ma ya ji cewa asalin gari da Barbushe ne da Tsumburbura ko? Me ake wa Tsumburbura? Bauta mata ake. So bayan wannan koda ya wuce da mutane suka shiga addinin Musulunci, akwai burbushin waɗannan abubuwan da suka ci gaba da su kafin ba wasu sababbi su zo musu waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwa na tsaface-tsaface. Kuma za mu gani ma a ƙasar Hausa da girman malantaka shine iya kulumbotanka. Ya ce ka wannan ba dama ne, babban malami ne, saboda me? Ya iya kulumboto. Wata mata tana zuwa wajen wani malami da ta kai ɗanta almajiranci. Kullum ta zo sai ta tarar malamin yana cin naman sa da kaza, abinci da kaza da ta ce kai ran nan dai ta gaji ta ce wa malamin, aka rama kalla yaran nan ni kullum na zo in ga tuwo suke ci, kai kuma sai in ganka kana cin kaza kullum. Sai dariya, eh ya mata shiru, sai da ya gama cin kazan. Ana ba da labari na ana so a nuna wai yanda malinta take. Sai da ya tattara, ya gama cin kazan, sai ya tattara kashin kazan, sai ya bigi kashin kazan, sai kaza ta tashi. Yace ɗanki zai iya yin haka? Ta ce a ba zai iya yin haka. Yace bai kai ya ci kaza ba.
Ba da lada. Allah ya ji kan
Bai kai bai. So kaga ana lissafa ma wai girman, kaga wannan ai tsafi ne ai. Eh, tsafi ne mutum ya tattara kashin ka. To amma wannan ana ga lalle ita ma ta sallama cewa lalle wannan babban malami ne wanda ɗanta bai kai wannan matsayi din ba. To wannan tsafi ɗin a ƙasar Hausa akwai shi, ana kiransa da sunaye daban-daban: bori, wato bokanci, rufa'ido, dabo, bugun ƙasa, maita da sauran irin waɗannan, har maita ma, duba da sauran waɗannan abubuwa ɗin. Har istihara. Wannan istihara ɗin da ake zace za a je wajen malam wane ya maka istihara, to babu wani wanda aka ce ka je ya maka istihara. In dai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ko Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana suratul Fatiha. Saboda haka ka je wajen wani a ɗauko carbi a ce kama ɗaya, sai aka kama ɗaya, ɗayan da ka kama ya sai a fara lissafa Allahu Muhammadu Jibrilu Shaidan, Allahu Muhammadu Jibrilu Shaidan, har a zo kan wanda ka riƙe. In wanda ka riƙe shaidan ne a ce kai wannan abubuwan kama canja tunani ba zai yiwu ba. Wai in kuma Jibril ne a ce zai yiwu amma akwai wahala ciki. In kuma Muhammadu ka riko a ce to abin zai yiwu amma dai sunayen wancan, kaya sunayen matar, kaya kaza, duk waɗannan abubuwa suna cikin dabo. Kuma waɗanda ko an mutane da yawa, nau'ikan mutane sun sami kansu a cikin abin da ya shafi na tsafi a da da yanzu, musamman masu mulki, masana, attajirai, in asiri. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kuma wato waɗanda suke ciki ma Allah madaukakin sarki ya ceto su, ya ganar da su, ya sa su bar wannan hanyar su dawo kan hanya. Jazakumullah, afwan na ɗauki.
Ba da lada.
Abubuwan.
Yau wani tuntuni na suwaye.
Malam, in ta yi ƙasa, laushi za su yi.
Ake fashi wato shi ga ba su wai wannan abin da yake. Riƙe hannu, riƙe hannu. Saura ɗaya.
Ko guda ɗaya. Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah, mun ji irin sako da guzuri da malam ya zo da shi akan abin da ya shafi sihiri. Muna fatan Allah Ubangiji ya kiyaye mu da abin da ya shafi sihiri. Allah Ubangiji ya sa mu nisance shi, kuma Allah Ubangiji ya saka da mu kusanci gun da yake. Idan ka duba suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ya karantar da mutane yin addu'a. Shi Qur'ani ya karantar da mutane addu'a, sunnar Manzon Allah ta karantar da mutane addu'a. Manzon Allah tabbatar mana cewa idan mutum ya yi addu'a, iya ɗayan zai samu ɗayan guda uku. Wata in ma a amsa masa nan gidan duniya, in ma kuma Allah Ubangiji ya jinkirta masa wannan sai gobe ranar lahira, in ma kuma Allah Ubangiji in ya ga dama ya mai da masa wannan abin, ya kankare masa wani zunubi, ya canza masa wata sayi'a, ya mai da wata kyakkyawan abu kenan. Wannan shine sunna, shine kuma ƙa'ida ta Allah subhanahu wataala akan abin da ya shafi addu'a. Babu wani ɗan adam da bai da buƙata, babu wani ɗan adam da baya jin tsoron wani sharri ko fitina. To lokacin da kake da buƙata, Allah Ubangiji zaka gaya wa shi, kuma zai biya maka bukatunka. Lokacin da kake jin tsoron sharri kuma, Allah Ubangiji zaka gaya wa shi, zai nasantar da kai daga wannan sharrin. Hatta annabawan Allah da mabiyansu, Sun shiga cikin irin yanayi, sun ɗaga hannayensu kuma sun roƙi Allah subhanahu wataala, amma bai musu ba. Kowane annabi ko kuma kowane mai addu'a Allah ya masa wai na yankan wuƙa, wai take ya roƙa take ya bashi ba. Jiya man na sha, wato za su yi ta addu'a, su yi ta roƙon Allah har su a matsayinsu na annabawa, har sai sun yi tsammanin kamar cewar ba za su samu biyan buƙata gurin Allah subhanahu wataala ba. Allah Ubangiji sai ya kawo musu ɗauki, watan bayan an sha gurmaya, an sha gumurzu. Wannan duk Allah yana yi ne liyabluwakum ayyukum ahsanu.
Na da shi. Sannan abin da yake kuskure, Allah Ubangiji ba mu ikon kauce masa. A nan nake so na kira shi darakta na wannan masallaci ya zo ya yi mana jawabi na godiya ko da na minti 2 ne kafin a yi addu'a ta da sallah. Doctor.
Director.
Bismillah, bismillah. Tafadhal. Ati.
كلمة الشكر.
أو تأتيك.
أتاتي لابد يعني المايك.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kullum ka yi ƙoƙari, kai ɗan uwa musulmi, ka zamanto cikin musulmai na ƙwarai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kaman ƙari ne akan abin da ciyaman ya faɗa cewa da yawa daga cikin ɗabi'unmu suna ƙarfafa su masu harkan sihirin nan. Irin yadda muke ko nuna tsoro da wato ba su wani tasiri. Babu wani mai sihiri da yake da wani tasiri wallahi. Kuma wato yana daga cikin abin da zaka karya masa gwiwa, ka nuna masa cewa shi bai isa ba, kuma bai kai ba, kuma ba wani abu da zai iya yi maka wanda zai maka tasiri sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana karya musu gwiwa, kuma yana gyara al'umma su gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine kaɗai mai yi. Abubuwa da yawa da suke yi, wato abubuwa ne ma na damfara. Wasu abubuwan suna karanta psychology na mutane ne. In mace ta zo, yawanci in mace ta zo wajen boka, me kata? Sai za a yi miki kishiya ko? Ba an ce wata ya zo ba ta ce kan ma ki faɗa abin da ya kawo ki. Na sani. Ba kishiya ce za ta ce, ai ni ba ni ma da miji. Ya ce, eh, haka ne. Wanda kike so ya aure ki ɗin nan yana kin mai da hankali. Ta ce, ni ba na yanke, ba zan sake aure ba. Oh, a gashi ƴaƴanki ne suka lalace ko? Sai ta ce, a'a, ni ba ni da ƴaƴa.
Ta ce wai me to me ke tafe da ke? Ta ce ragona ne ya bata. Ice haba. Shi sa dai na buga sai na dinga ganin ƙaho.
Ba da lada.
Ai duk shirme ne da abin nan. Bai kamata a ce muna yadda da ma irin waɗannan abubuwan da suke kawa ba. Assalamu alaikum.
Ba da lada. Da cikin dakta. Amin. Amin.